Shahara a bakin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama.
الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وشرفنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 19 ga watan Jumada al'ula, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 21 ga watan 11 shekara 2020 da ainihin wato a huɗu, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Tambihu Ulil Albab, wanda ya ƙunshi aƙidu da Malam Habibu Azzamfari Algusawi ya tattara, wanda ya ƙunshi aƙida ɗaiɗai har guda 550 da ainihin wato biyar. Wanda suke da littafi a hannunsu za su iya duba shafi na 115. Wannan shine majalisi na 21 da biyu. Malam ya ce wa min akadibihi, daga cikin ƙarairayi wayanda shi Shehu Tijjani yayi, wa aqaidihi al-kufriyya, da aqidun da in mutum ya bi shi za su kai shi zuwa ga kafirci, za su raba shi da tafarkin Allah wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama izo ikoyar idora sahabbai akai. Ma ja fi qawlihi, abin da ya zo cikin maganarsa cewa min haythu annahu la yata'atta, ba zai taba shiriwa ba in ji shi, linabiyin, ga wani annabi, wala rasulin, ko wani manzo, wanda mun san cewa akwai bambanci tsakanin ar-rasulu da kuma annabiyu. Lalla kullu nabiyyin rasulin wa laysa kullu rasulin nabiyyin wa laysa kullu rasulin nabiyyan. Dukkan kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ba ne yake zama mursali, saboda Allah subhanahu wata'ala ya bambanta haka ta hanyar wawul atafi. An fahimta ai a cikin ainihin wato suratul hajji, yayin da Allah madaukakin sarki yake faɗa cewa wa ma arsalna min rasulin wala nabiyyin, ba mu taɓa aikowa ba wani manzo ko wani ainihin wato annabi, in ji Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun hakim. Amma yadda malamai suke ba da wasu ma'anan annabi, sai shine wanda aka yi masa wahayin shari'a, ba a yadda ya faɗa ma kowa ba, shi kaɗai zai aiki da ita. Wannan ta'arifin kuskure ne gaskiya, saboda malamin ya san abu na ilimi yana rayuwa cikin mutane ya ki faɗa ma kowa, shi kaɗai ya zaune akan abincin amanar ilimi, ballantana Allah ya tashi annabi su kutum, gashi ya san abu a ce shi kaɗai yake da alaƙa da abun, ba wanda yake da alaƙa da abun sai shi. An fahimta yi. Da haka min haythu annahu la yata'atta, ba zai shiru bali nabiyyin wala rasulin, an yanala min Allah ta'ala qalilan, ya samu daga wajen Allah abu kaɗan, wala kasiran, ko mai yawa, min al-ulumi wal ma'arifi, na ilimin maka da ma'arifa, wal asrari, da asirai, wal fuyud, da kuma kwararowan abin da dai kaje suna ta maganan faida faida ko, to kwararuwar ita faida din, wat tajalliyati, da kuma at-tajalli, to tajalliyati yayiwar abubuwa, wal mawahibi, da baiwa, wal minahi, da kyaututtuka, wal anwari wal ahwali, da hasaki da halaye. To annabi ma ba zai iya samun wannan ba illa bi wasitati listimdad minhu.
Sai annabi ya zamanto shine wasiɗar da zai zamanto madadin da zai sa annabin ya samu wannan abu. Sallallahu alaihi wasallam huwal mumiddu, shine mai yin madadi li jami'iha, ga dukkan annabawa din, fi alamil ghaibi, a cikin duniya ta gaibu. Wanda wannan maganan ƙarya ce, ta doki ayoyin Ƙur'ani da yawa da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda Allah madaukakin sarki yake tabbatar da wannan ainihin wato a cikin ainihin wato Alƙur'ani, wanda mun karanto wasu daga ciki a baya. Yanzu labarin Annabi Adamu, manzo Allah bai sani ba sai da Allah ya sanar da shi yadda aka yi ɗauki ba daɗi tsakanin mala'iku da shaiɗan, da yadda aka ce ma Annabi Adamu sujjada ya ce ba zai yi ba. Labarin Annabi Zakariya da Nana Maryam, manzo Allah bai gurin. Allah ya ce masa zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wa ma kunta ladaihim, baka nan, idh yulquna aqlamahum, sanda suka dinga jefa alƙaluman su, ayyuhum yakfulu Maryam, wa ne Nana Maryam, wa ma kunta ladaihim idh yaktasimun, baka nan lokacin da suka dinga jayayya waye zai reni ainihin wato na Maryam. Kamar yadda haka ya kawo labarin Annabi Yusuf, ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka, wannan daga taskar gaibi ne muka ɗauko miki baka labari. Wama kunta ladaihim iz ajma'u amrahum wa hum yamkurun, sanda suka taru suna kulla ma Annabi Yusuf makirci, baka nan. To shi yasa Annabi Nuhu da ya gama ba da labarin shi sai ya ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka, wannan daga taskar gaibi muka ɗauko muke baka labari, ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hada, kai da mutanenka ba su san wannan labarin ba, naka fasbir innal aqibata lil muttaqin. To in ya zamanto annabawa, kai akwai annabawan ma da sun rayu a doran ƙasa da Allah bai so annabi ya san su ba, bai san su ba. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbaqi wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaimana wa ataina Dawuda zabura. Allah sai ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayka. Akwai manzannin da mun baka labari, in ji Allah subhanahu wata'ala, ka san su. Akwai manzannin da wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayka. Akwai manzannin da mun baka labari ka san su, akwai inda baka san su ba. Wa kallama Allah Musa taklima. To shi yasa za mu ga wajen imani da manzanni da ya zama yana cikin rukunai guda shida, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, ko? To sai ya zamanto akwai imani jumlatan wa tafsilan. Jumlatan, Allah yana da adadi na annabawan da suka rayu a doron ƙasa, ko mai gidan mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wallahi bai san su ba, dan Allah bai so annabi ya san su ba. Wannan yasa Allah ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayka. Akwai manzannin da mun baka labari ka san su, akwai wanda ba mu baka labari ba baka san su ba. Alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum qaum Nuhin wa Adin wa Thamud wal ladina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah. Labarin Adawa da Samudawa da al'ummomin da suka zo bayan su, Allah ya ce in ba Allah ba ba wanda ya san su, Allah kaɗai ya sani. To wannan shine jumlatan. Tafsilan kuma su ne wanda Qur'ani ya amfada guda 25. To matsalar da ake samu nan gurin da Allah madaukakin sarki ya dinga cewa annabi wa ma kunta, baka nan, baka kasance ba lokacin da abu kaza ya zama kaza, kamar yadda ya faɗa cikin Suratul Qasasi ta wa ma kunta bi janibil gharbi id qadaina ila Musa al-amr wa ma kunta min ash-shahidi. Sanda maka gana da Annabi Musa, Allah ya ce baka nan, kamar yadda ya ce walakin na ansha'ana qurunan fatatawala alaihim al-umur wa ma kunta sawiyan fi ahli Madyana tatlu alaihim ayatina walakinna kunna mursalin. Haka Allah ya ce wa ma kunta bi janibit turi idh nadaina walakin rahmatan min rabbika litunzira qauman. Kaga Allah sai ya ce baka nan. To ta yaya za a yi manzannin da shi kansa annabin bai ma san su ba, wani zai ce to duk wani annabi ma da ya samu madadi wai daga hannun annabi ya samu? Kaga wannan maganar banza ce. To hanyar sanin gaibi guda biyu ce.
In ma Allah ya faɗa kai tsaye a Ƙur'ani ko manzon Allah ya faɗa a ingantaccen hadisi, shikenan. To su yan ƙalaƙato sai suka ce sun yadda da sanin gaibu ta hanya ɗaya, an gane, amma ba su yadda da gaibi ta hanya ɗaya ba. Sun yadda da gaibi ta hanya idan Ƙur'ani ya faɗa, ba su yadda da sanin gaibi idan manzon Allah ya faɗa ba. Yanzu Ƙur'ani da ya tashi kawai ya ce wa in qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma'al bahrain aw amadiya uqba. Yanzu hadisi ya inganta, annabi ya faɗi fatahu din shine Yusha bin Nun, wanda kuma Annabi Musa ije gurin shi da Allah ya ce fa wajada abdan min ibadina atinahu rahmatan min indina wa allamnahu, shine Khidir alaihi salam. To ba za kuma ka taba ganin sunan Khidir a ina ba, amma kaga Qur'ani yayi ishara cewa fa wajada abdan min ibadina. To yan qalaqato da yake daƙiƙai ne sai su ce ai su tunda Allah ya ce abdan bai faɗe shi ba, to ko manzon Allah ya faɗi wannan bawan ba su yadda ba, in dai a hadisi. Yadda kaga Allah ya zo ya ce mana alhajju ashhurun ma'lumat, watannin aikin hajji sanannu ne, sai ya nuna maka cewa a duk watannin Allah da ya faɗa ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah na ashara shaharan, watanni lissafinsu a wajen Allah watanni guda 12 ne. Kuma sai ya ce fi kitabillahi, a cikin littafin Allah suke. To littafin Allah yanzu ba mu sani ba wanne ne littafin Allah. Shin littafin Allah Ƙur'ani ko littafin Allah kauni ƙadari? Wanne ne fi kitabillahi a cikin ainihin wato littafin Allah? Shi yasa irin wannan ne za ka yi ta samun matsaloli. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a nan gurin ya ce fi kitabillahi, yana cikin ainihin wato littafin Allah. To littafin Allah ba mu sani ba wanne ne yake ciki. Kaga da ya faɗa nan da ya ce wallazina amanu min ba'd wa hajaru wa jahadu ma'akum, sai ce fa ulaika minkum, sai ce wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillahi. To nan gurin fi kitabillahi kaga ɗaya, sannan nan haka ya ce isna ashara shaharan fi kitabillahi wa qala alladhina utul ilma wal iman laqad labistum fi kitabillahi. Sannan da kuma shi ma annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'din fi kitabillahi. To nan gurin fi kitabillahi, fi kitabillahi, yanzu nan Qur'ani ya ce maka isna ashara shaharan fi kitabillahi. Wani littafin na Allah Qur'ani? In ka ce Qur'ani ne to ba mu buƙatar ɓata lokaci, faɗa mana watannin guda 12 kawai. Qur'ani ne da ya tashi kawai watan da ya ambata cewa kawai shaharu Ramadana, watan Ramadana shi kadai aka ambata a duk cikin watanni guda 12, ba inda za ka samu guda 11. Kuma gashi ya ce maka fi kitabillahi. Amma da cewa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'din, kaga fi kitabillahi shi ma a cikin me? To ya za a yi magana fi kitabillahi, fi kitabillahi wa qala alladhina utul ilma wa laqad labistum fi kitabillahi. Me ake nufi da kun zauna fi kitabillahi? Za mu ce kun zauna a cikin littafin Allah, kuma me ma'anan yake nufi da nan fi kitabillahi? Dole za ka samu cewa yana da ma'ana. Da haka akwai littafin Allah kauni kadari, shine Lauhil Mahfuz. Da haka tsarin watannin Allah tun ran da Allah ya halicci sammai da ƙasai ya sanya cewa akwai minha arba'atun huru. A cikin tsarin da Allah ya tun daga Lauhil Mahfuz watanni ne guda 12. Haka tsarin su yake. Shi yasa ya ce huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila. Allah ya kaddara watan yana da masaukai guda 12 a shekara. Sai ce li ta'lamu adada sinina wal hisab. Kuma sai ya ce yawma khalaqas samawati wal ard, ranar da Allah ya sammai da ƙasa ya ce minha arba'atun, a ciki akwai watanni guda huɗu masu alfarma. To faɗa mana, kuma aka ce fi kitabillahi, kuma aka ce a ciki akwai huɗu masu alfarma. Faɗa mana. Kuma gashi Qur'ani in dai ka duba dai suna dai, in ka cire watan Ramadana babu watan da Qur'ani ya ambata, kawai ce shahru Ramadana. Fara tun daga wanzu muna wani wata ne?
Eh, ba muna Jumada mai ba? Wani wata muka wuto? Rabiul mai akhir. Idan za mu cimma wata na gaba, wani wata za mu ci? Jumada asaniya ko Jumada sani. Daga nan sai me? Ba sai Rajab ba? Daga Rajab sai me? Sai Sha'ban. Da Allah, da Jumada al'ula ɗin nan, da Jumada asani, da Rajab, da Sha'ban, da Allah duka akwai sunayen sa Qur'ani? Kuma Allah madaukakin sarki ya ce suna cikin littafin Allah. To da wannan zaka fahimci yadda kaga Allah ya ce maka alhajju, watannin aikin hajji, ashhurun ma'lumat, watannu ne sanannu. Duk abin da aka san shi ta hanyar manzon Allah, to ko a gurin Allah wannan abin sananne ne. Shi yasa kaga annabi da ya tashi watan aikin hajji na fara daga Shawwal, Zulhijja, sai me? Zulqa'da. Watan aikin hajji ya ƙare kwanaki 10 farko na me? Na Zulhijja. A Zulhijja, eh, tunda da an shigo 10, 11, 12, da an gama zaman mai na ba shi kenan ba. Eh, amma da Shawwal da Zulqa'ada da Zulhajji, dala na zaka same cikin Qur'ani? To sai muka yadda cewa hanyar sanin gaibi biyu ce: Allah ya faɗa, manzon Allah ya faɗa. Da haka Allah da ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, watannin aikin hajji sanannu ne, tunda muka san su ta hanyar manzon Allah, da wata kaza da wata kaza ne. Wannan ya zamanto duk abin da ya zama sananne a gurin Allah ya ce sananne ne, ko bai faɗe shi a Ƙur'ani ba, in manzon Allah ya faɗa ma al'umma shi, wannan ya nuna cewa wannan abun ma sananne ne a gurin Allah. Ina fata an fahimta. Wanda haka nan kuma wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din fi kitabillahi, Qur'ani shine nan a kitabillahi, amma nan 12 shahran fi kitabillahi shine lauhil mahfuz. Sannan wa qala alladhina utul ilma wal imana laqad labistum fi kitabillahi, nan kun zauna akan abin da Allah ya rubuta ya kaddara za ku zauna a cikin kabari. Kaga shine fi kitabillahi. Shi yasa na faɗa na ce ban taɓa ganin da'awa ta rena hankalin mutane irin ta yin ƙalaƙato. Amma dai wanda suke bibiyan ma ai sun san gogon yana shan rafka yanzu. Yawa, yana cin bugu. Ya zo ya zauna gaban Malam Bakar Gumi, ashe ko tarbiya mutumin nan bai da ita. Ka zo kana kallon irin Malam Bakar Gumi kana cewa wai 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 Malam Bakar Gumi wai bai da hankali. Wai kai yaushe zaka zo kai irin wannan rashin hankalin na Malam Bakar Gumi? Saboda kawai shi ya guji duniya ko kuma kun tasa duniya a gaba, wai sai ka ɗauka wannan abin da Malam Bakar Gumi wai wawanci ne, rashin hankali ne, kai ba za ka irin wannan ba. Ba dole karatu Allah ya kwashe mai albarka ba? Eh, a to ai mu ne daidai da shi yanzu. Yawa, tunda magana ake ta rashin tarbiya da waye da waye, ma auna mar da irin ma'aunin da ya auna, tunda fa mani tada alaikum fa tadu alaihi bi misli ma tada alaikum, ba tana nan ba? To shikenan, to wannan kenan. Saboda ka hanyar sanin gaibi biyu ce: Allah ya faɗa, manzon Allah ya yi mai. Idan kana so ka gane haka, Suratul Tahrim zaka tafi, shine wa id asarra an-nabiyyu, a lokacin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi mai ya asarta, me asarta? Hadisan ko ila ba'da azwajihi, sanda annabi ya asarta wani sashen zance zuwa ga matayensa. Yanzu wannan zancen da annabi ya faɗa wa matarsa, dan Allah labarin da ya bata a cikin Qur'ani za mu gan shi ko a wajen Qur'ani? Falamma nabba'at bihi, lokacin da ta ba da labari da abin da annabi ya faɗa mata, ya ce kar ta faɗa. Wa azharahu Allahu alaihi, Allah ya bayyana wa annabi cewa ta fa ba da labari. Arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Annabi ya sanar da ita cewa ga sashin abin da ta faɗa, ya kau da sashi, kau da kai, ya faɗa mata duka abin da ta faɗa. Walamma nabba'aha bihi, lokacin da ya bata labarin cewa kin faɗa ga kuma abin da kika ce, qala, sai ta ce man an ba aka hada, waye ya faɗa maka cewa na ba da labarin nan? Qala, sai manzon Allah ya ce nabba'ani al-alimul khabir. Kaga nan Allah bai faɗa mana cewa mala'ika aka turo ba, amma dai ya sanar da annabi ta faɗa. To sai ka zo ka faɗa mana me annabi ya faɗa mata a cikin Qur'ani, me ta ce, kuma me ya aka yi Allah ya sanar da manzon Allah cewa ta faɗi labarin kuma ga abin da ta faɗa, shine arrafa ba'dahu wa a'rada an ba.
Ganganci ne da wauta ka zo ka ce wa annabi bai taɓa magana a addini ba saboda rainin hankali. Kai ka zo kana naka hadisan, kana ta ba da labarin iska, duk yana nan. Kuma wallahi wannan mutumin na gane cewa shi izo idasa gubar cikin ɗaliban Malam Bakar Gumi, Sunusi Gumbi. Duk bala'in da koga ya faru cikin ɗaliban Malam Bakar Gumi da tashkiki da wasu abubuwa, to wanda ya zo ya dasa wannan bala'in Sunusi Gumbi ne. Hatta shakkar cewa Annabi Isa ba zai dawo ba, wallahi wanda ya zo da wannan gubar a majalisar Malam Bakar Gumi Sunusi Gumbi ne. Wannan in buƙata ta kama kunna muku zan yi, ku ji muryarsa, shi ɗan gungun yana faɗan yadda aka yi. Eh, to a zan ma kunna wayanda suke biye da mu, za ku ji yana ba da labari. Kuma sai ya zamanto lokacin, sai ya zamanto duk cikin malaman, dan da ka ji yana faɗa cewa malam bai da kuɗi, amma Sunusi Gumbi yana da kuɗi. Kuma sai ya amfani da kuɗin shi ya ja mutane a jika, ya zo ya ta samu su wannan gubar da wannan bala'i. Wannan duk gashi nan shi yake faɗa da bakinsa. To amma yau ku je ku duba ku gani yadda Allah ya wa Sunusi Gumbi bayan ya mutu. Tsakaninku da Allah, Allah ya kwashe mai albarka da da'awarsa ko bai kwashe mata? Yanzu wayanda suke yan shekara 20 da wani abu yanzu nan, in ba nan da na faɗi Sunusi Gumbi ba yanzu a munasabar nan, wani bai ma shi yasa yana cikin ƙoƙarin da su malamin su san ba su kai, Allah ya saka masa da alkhairi. Sanda aka zo ana ƙoƙarin a sa shi ya zama khalifa Malam Bakar Gumi a Sultan Bello, suka tsaya suka ce wallahi ba yadda za a yi su bari Sunusi Gumbi ya zama khalifa Malam Bakar Gumi. Wallahi duk abin da kuka san malam yana karantarwa na sunna, wallahi Sunusi Gumbi shi yake komawa gefe ya sassaƙe ɗaliban, ya sa musu shakka da shuba. Wannan a kuɗin maganar shi a nan gurin, wallahi tallahi ga maganar nan yana faɗa. Kunna min rediyon nan, sai na kunna ta ba, kunna min ita.
Power on. Bluetooth mode.
Bari ku ji.
Bluetooth connected.
Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace.
Bluetooth disconnected.
Gashi nan za ku ji yana ba da labari da kansa yadda aka yi zama mu'assisin.
Aka ce rakawoyi babu shi, in kuma da akwai to a kawo shi. Ai ba kai ba ka kawo shi. Muna da malaman Qur'ani wanda a lokacin Gaskiya ne.
Zai na kashe wannan.
Bluetooth connected.
Bari ku ji da bakinsa, za ku ji yana ba da labarin yadda aka yi.
Allah da iko ya kawo ni Kaduna dan shi izala. Sai Allah ya haɗa ni da malami ɗaya wanda duk izala ke jinsa, ashe mai Qur'ani. Mana su gumbi mu a izala.
To gashi nan za ku ji yana ba da labarin lokacin da ya zo Kaduna, da yadda Allah ya haɗa shi da Malam Sunusi Gumbi, da yadda Ahlus sunna lokacin suke ƙin Malam Sunusi Gumbi, da yadda ya ja gefe yi amfani da damar da ke hannunsa ta kuɗi ya lalata wasu ɗaliban cikin ɗaliban da Sunusi Gumbi ya lalata, har da shi ɗan gungu. Sai zaman tun da shi yana da murya kuma yana iya taka kowa, bai da kunya, bai da mutunci, sai ya zamanto sai ya ɗauki tahammulin da. Amma asalin lalacewar hatta ɗan gungu da kuke gani, wanda ya sababin lalacewar Sunusi Gumbi ne. Sai wannan mutumin ya ci amanar addini. Allah kamai abin da yawa addini. Bari ku ji.
Allah da iko ya kawo ni Kaduna dan shi izala. Sai Allah ya haɗa ni da malami ɗaya wanda duk izala ke jinsa, ashe mai Qur'ani ne.
Wanda Allah ya kawo shi garin Kaduna, sai ya haɗa shi da malaminsa na Ƙur'ani wanda duk Kaduna izala ke ƙinsa, sai ce shine Sunusi Gumbi. To bari ku ji daga nan me ya faru.
Ana su musu Gumi mu a izala ba ma ƙaunar shi, amma ni ina son shi. Ashe shi Qur'ani. Duk izala ce magana ba shan rubutu ba laya.
Malam Sunusi Gumbi ya ce ba ma san shi, duk izala na ƙin shi, amma fa yana da aƙidar cewa wannan aƙida ta Kala Kato, amma ya ƙi fitowa ya bayyana wa duniya, kuma yana raɓa da Malam Abubakar Gumi. Eh, ku tsaya ku ji yadda aka yi sa tashkiki da yadda abubuwan suka fara.
Ba komai sai yi dariya. Shi Qur'ani. Wannan sai Malam Abubakar Gumi na tafsiri sai ya ce matan annabi sun yi zina.
Wanda wai wata rana ana tafsiri, wai Malam Abubakar Gumi ne zai buɗe baki ya ce wai matan manzan Allah sun yi zina. Kai dan Allah sai an faɗa maka cewa wannan ƙarya ne? Wataƙila ta yi ba mamaki malam yana karanta Bukhari ya kawo hadisa cewa an wana na Aisha matar annabi ƙazafi, ta yi zina. Munasaba ce, kuma Ƙur'ani ya tabbatar da wannan ayoyi guda 18, innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum. Amma a ce maka Malam Bakar Gumo ya tara ɗalibai yana karantar da su, wai yana ba su labarin matan manzan Allah sun yi zina, dan Allah sai an faɗa maka an ce wannan ƙarya ne? Bari ku ci gaba da jin shi ku ji abin da yake.
Kawo hadisi. A shi ranar ganewa na ya zo. Kuma yana ƙaunana. Ina biye da shi baya ya riƙe Buhari. Na ce a kan kula ce kai Usman. Ka yadda matan Abubakar Gumi tana da na ce ta ina. Ya ce sai matan manzon Allah.
Kaga ya ce to ashe daga ranar ne zai gane. Wasu Sunusi bai ce mai ka yadda mata annabi tana zina, ka yadda yanzu mata Malam Bakar Gumi za ta yi zina? Ya ce a to ya za a yi a ce ma dan Allah ku ji, bari ku ji ku gaba da
Baka ji an ce Aisha ta yi zina ba? Ya ce bai ɗaga maka hankali ba ka zo ka ce ka yadda mata Abubakar Gumi ba ta yi sai matan manzon Allah.
A aida kun bar shi daga can bai fita a can a ina ganin.
Qur'ani, amma shi Qur'ani ne ya kan imani. Da safe ƙarfe 10 sai na sake dawo. Kai sai matan manzon Allah. Amma ba ni ba Qur'ani ba, amma shi Qur'ani ne ya kan imani. Da safe ƙarfe 10 sai na sake dawo.
Kun ji? Saboda haka Malam Sunusi Gumbi yana da aƙidar ƙalaƙatanci, amma fa yaktumu imanahu, ya ɓoye wannan aƙidar kuma ya mula ta yi ba mamaki ma wallahi fulan ne turo shi aka yi dama don ya rusa da awar malam. Wallahi malam tunda kaji ya faɗa lokacin cewa Malam Abubakar Gumi bai da kuɗi ba, kuma malam bai da hanyar da zai samu kuɗi ba ne. Da malam yana so ya tara duniya da damar da ya samu, da duniyar da zai tara babu malamin da zai tara ta a nan ƙasa. Eh, amma shi wancan sai amfani da damarsa ta kuɗi. Bari ku ji ku da gaba da
Wannan na ce maganar nan da kai ya ce kai ba ilmi da ne zo mu bincike hadisan nan mu gano gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Kaga bai ce mun imani da Alƙur'ani ba. Cewa yi in zo mu yi bincike. To tun mu za mu bincika, ni na imani da hadisan da ba imani da su. Kuma na imani da fiqh. Kuma yanzu an ce mu zo mu bincika. To in mu muka zo muka bincika.
Kun ga daga nan sai Sanusi Gumbi ya kafa ya ce a zo a fa fara bincike akan hadisan nan fa. Wai bai ce mai kai imani da Ƙur'ani ba kaɗai, amma dai cewa fa a zo a fara binciken hadisan nan. Kuma ya ce lokacin shi fa ya yi imani da hadisan nan da fiƙihun nan. To bari ku ji daga ina matsala ta fara.
Menene na shi kai? Kuma to shi malami na ce sa in malami ya ce kai kai. Sai ce kuma ba za mu yi mu kaɗai ba sai mun taro malaman ƙasa. Kuɗi kuɗi. Ko mai kuɗi ne. Kuma malama in dai ba nan wurin ku ba, ba rawa yan kwana. Duk wani malami da ke Katsina, Kano, ina ne an gani su. Mun bi 60 sai a yanka rago a yi abinci. To kada ka zai wannan.
Kun gani shi sai ya ce a nemi kuɗi. Duk wani malami a lokacin sama da malami 60 Malam Sunusi Gumbi ya sa aka taro, aka tara. Sai sa a gasa rago a yi abinci ana ciyar da waɗannan malaman.
Ya sa a yi bincike, kai na je kai bincike kan matsalar ceto da jinin al'adar mace, kai na je kai bincike akan kaza. Wannan zahirar yanzu yaran da suka taso shekara 30, 20 da wani ba su santa ba. Wani ma yanzu a baki na yake jin Sunusu Gumbi, sai ka mai bayani ma waye Sunusu Gumbi. Kuma a Kaduna nan yara ango sarki ya mutu. Eh, bari ku ji yadda yake faɗa.
Ana bincike da ya zo bincike ce kai ɗan gungu kai wani bincike akan ceto da haila, kai wanda kai wani bincike akan azabar kawai. Lokacin lafiya yana da bai zo ba, wannan mun ka fara kayan kawai.
Wanda haka ya kakasa ɗalibai, shi ɗan gungu aka bashi asamin ya je ya bincike akan ceto da haila, wani je kai mana ceto akan bincike akan azabar kabari, wani malami sama da 60 ya tara su, ya ciyar da su abinci mai daɗi, ya sa su je su bincike akan kaza, kawai fa dan ya sa tashkiki. Ya za a sa musu shakka akan sunnan manzon Allah? Eh, Allah ya kiyaye.
Kai wani malam, me kake nema ne? Ya ce a'a, hadisan da akwai ƙarya. Ya ce hadisan ɗaya akwai ƙarya, ya ce akwai ƙarya. Na ce abin da nake so da akwai littafi.
Wai kaji sanda aka ce malam me kake nema ne da sawa a je a yi bincike, sai ya ce hadisan nan akwai ƙarya a ciki. Shi yasa ya tara su ya ce wani je kai mana bincike kan kaza, wani je kai mana bincike kan kaza, wani je kai mana bincike kan kaza.
Kaza, akwai littafi kaza, akwai littafi kaza, akwai littafi kaza. Ya ce ai shi ɗaya ce ina da wannan littafi. Ya ce ai ba ka karanta su. Kuma littafin nan tun 80 na saye su, amma ban duba. Da na zo na duba su, sai na zo da sabon shi ne duk ƙarya ne, hadisi ya ce duk su.
Kun ga wai yana da wani littafi bai duba, da ya faɗi sunan littafin sai malam Sunusu Gumbi ce mai je ya nazarin littafin. Dama da ya siye shi ya ajiye ba karanta yake ba. Yana zuwa ya karanta littafin a dare ɗaya kawai, na dawa gaba malam Sunusu Gumbi ce duk hadisan nan ƙarya ne. To shine Sunusu Gumbi fara ce mai to a ba a hankali ba, a ba a hankali. Bari za ku
Sunan littafin ka je ka nema Almasihu ya ruhu fil kubi. Almasihu ya ruhu fil kubi. Duk waɗannan hadisan yan iska ya karanta su. Tun ɗaya na sai shi. A sai a littattafan ma sun riga sun ɓata waɗannan hadisan. Amma ni ina da kwan littafin ban san da shi ba. Daga duba gari ya waye ban bacci wani karanta na ce to amma wannan hadisan da Buhari da Muslim da iska ne ma. Ya ce
Kun gani? Daga nan ne ya ce ai waɗannan hadisan da Bukharin da Muslim duk yan iska ne ai shi. In ka ga mun yi zafi yanzu, shi wannan mutumin yana iya kallon al-Imam al-Bukhari da Muslim ya ce musu duk yan iska ne. Kowace kalma muka faɗa mai, mu ma ya cancanta mu faɗa mai wallahi. Saboda haka ba muna girmama al-Imam al-Bukhari ba ne a zatin kansa, sai dan ya tattaro sunnar Manzon Allah. Kamar yadda annabi ba shi ya rubuta Qur'ani ba, haka hadisan nan ba annabi ba ne ya rubuta su. Da Qur'ani a haddace ki a kirazan mazaje. Allah cewa wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin. Kafin a saukar da Alqur'ani baka karanta wani littafi, sannan wala takhutuhu bi yaminika, baka rubuta shi da hannunka na dama. Idan lartabal mubtiluna. Da annabi yana karanta wani littafi ko ya rubutu, Allah ya ce dama mabannata sai sun kawo shakka, sai ya ce bal huwa ayatun. Alqur'ani ayoyi ne bayyinatun fi suduril ladina, a cikin kirazan wanda Allah ya ba su ilimi, waɗanda Allah ya ba ilimin nan na farko inda suka rubuta Qur'ani da buƙata ta taso, su kuma suke ɗauke da bayanin da annabi yake yi na addini. Shi ma buƙata ce ta taso aka rubuta Qur'anin ya zama haka, shi ma buƙata ce ta yi mai. To ta iya su ce alkitabu, ai Allah ya ce zalikal kitabu, in ba littafi ba ne dan me aka ce masa kitabu? Sai mu ce maka akwai i'tibaru ma sayakunu, sai a ambaci abu. Yanzu annabi Nuhu da ya ce rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin min innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu. Dala ana haifar yaro fajiri kafiri ne ko i'tibaru ma sayakunu ne? Kaga lura da abin da zai kasancewa nan gaba, Allah ya kira shi da alkitabu ne la'akari da nan gaba dole a mayar da shi ya zama wa ya zama littafi. So duk mutumin da ya san ka'idar larabci da karatu Ya san ana samun i'tibaru ma kana da kuma i'tibaru ma sayakunu. Yanzu yaro in ya girma ya mallaki hankalin kansa, yana da dukiya a hannunka, da Allah ya ce wa atul yatama amwalahum, ku ba maraya dukiyarsu, sanda za wadfa'u ilaihim amwalahum, sanda zaka ba su dukiyarsu, da ya ce maraya, shin har yanzu da ya girma ya mallaki hallakan kansa maraya ne, ko i'tibaru ma kana ne? A ya riga abin da ya kasance a baya da shi aka yi la'akari da shi. To ita kanta kalman alkitabu, su jira a wasu munasabobi za su ji maganan alkitabu, ayat da ya fassara wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Ya fassara shi ta wa man indahu, da wannan yake a wajen shi akwai ilimin Qur'ani. Wannan fassara ce ta gatari. Saboda yanzu mun yi tarkizi, mun mai da hankalinmu yanzu a kansu. Duk wata aƙida dama muna sane da ita. Yawwa, to yanzu na san wannan ƙofar tasu, to mu za mu zo mu tare ta, mu yi baƙe-baƙe, kuma wallahi sai dai kai zagi, amma wallahi ba za ka iya taran mu tara ta dalili da hujja ba. Saboda kai ka san akwai fuskar da ka san tafi ƙarfin mari wallahi. Yawa, an fahimta yi. To wannan
Kullum abin da Kasim malam Kasim ke gaya mana da ka ta haske maka kan.
To kun ji asalin yadda fa sharri ya shigo majalisin Malam Bakar Gumi. Yasa Allah kai wasu nusu gumba abin da ya ma addini. In taimakon sunnan manzan Allah ya shi ma Allah ya taimake shi bayan ya mutu. In kuma akasin haka yayi, to duk abin da yayi Allah ya yi masa daidai da abin da yayi. Shikenan. Kuma yana cikin wa'inda wallahi zaka ga Allah ya cire wa karatunsa albarka. Wannan ni ba ni nake faɗa ba, shi ɗan gungu shi yake faɗa. Cewa ga yadda ya zo ya assasa abin da ya assasa, da yadda ya ja su, da yadda ya sa musu tashkiki, da yadda suka fara fitowa suka yi faɗa da sunnan manzon Allah, cewa hadisai ƙarya ne, waye waye. Ya zo ya samu ana ta jin haushin su nusu gumbi, ashe bai sani ba yana da wannan aƙidar. Da yadda ya dinga mamaye ɗalibai, amfani da kuɗin hannun shi duk ya sassa musu ainihin wato shakka. Ya sa malam Allah kawai in kana karantarwa Allah ya sa kai dan Allah shine, amma kaka ɗauka duk wanda ya zo ya raɓe ka Allah ne kawo shi. Akwai wanda kawai ya zo ne kawai abinda ma kake karantarwa dalilin matsoka ya zo ne ya rusa shi. Kuma kowa ya sani wanda suka rayu da Malam Bakar Gumi ai za su faɗa maka irin wasu daga cikinsu wayanda suka zo daga baya suka ce su ko da suka zo da karatunsu suka zo wajen malam. Eh, malam ba malamin su ba ne, bai koya masa komai na karatu ba, ko da malam ya gansu da karatunsu ya gansu. Amma sun zo suna cewa kuma su ɗaliban wa? Ɗaliban malam ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan wani bayani ne, dalili ne ke taddawa, dalili ne ke tadda dalili, shi yasa muka dan yi ratsi yanzu, muka dan sako wayannan abubuwa. Amma dai ita wannan aqidar ajira wa min akadibihi, daga cikin ƙarerayin wannan ya zo cikin marji'in da ya gabata. Marji'in da ya gabata kuma shine aljami'u lidurar ulum al-fa'ida min bihar al-qutb al-maktub. In ka ji ana zagi na, kai haƙuri, kakka da wallahi na cancanci zagi. Kowane matsiyaci na riga na zama mai alaƙaƙai, amma kakka da mu. Walaqad kudzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudzibu wa uzu ata atahum nasruna. Kuma taimakon Allah na zuwa mana. Wannan bannan ba dai mun dirfafe ta ba, ku jira ku gani, ku ba mu shekara ɗaya su yi mu yawa. Maganar muƙabala da suke dama ba rashin kunya ba ne. Ai in ka ji Bahaushe an cewa na ƙi gudu ne, to sa gudu ne bai zo ba. A gani ya zaga duk wanda ya kwaso yayayen shi sai Asadus Sunnah, Asadus Sunnah. To akwai wanda kawai sai dai kawai ko bibiyan abu nake a Facebook, sai dai kawai in yi sukurulin in tsallake in wuce, ko saurara su bana dan ba su yi san saurare su ba, ko turo min kai gogewa nake, ko turo min kai gogewa nake. Waftira'atihi, da kuma kirkirar ƙaryarsa, qauluhu, maganarsa da ya ce innahu qabla wujudi jasdihi alkarim, gabanin samuwar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mai karamci, ma ba'atha Allahu nabiyyan wala rasulan, Allah bai taba aiko wani annabi ba ko manzo fil ardi a cikin ƙasa, Illa wa kana huwa mumidda dhalika ar-rasula, face annabi shine mai wa wannan annabin madadi ko manzo min al-ghaibi, daga duniyar gaibi. Wannan gaibi sai dai tasu can ta sufaye, ba dai gaibi da muka sani ta Allah ba. In dai gaibi da aka sani ce ta Allah wanda alqur'ani yake faɗa, a'a, ba gaskiya ba ne wannan maganar da ya faɗa. An fahimta yi. Alfasul tasi'u, fasali na tara, annabi huwa nuru a ayun, shine hasken idanuwa na jami'il awalimi ala haddi zami, dukkan talikai akan yadda yake faɗa. Wa nuftira'atihi, Malam Habibu ya ce daga cikin kirkire-kirkiren ƙare shi Shehu Tijjani, qauluhu, magana sa da ya ce innahu nur. A yanzu ka kalla fa ka gani, ta malmatu fa ya tafi Kano ya samu kabarin wani, wai ko Shehu Isa Zamzam ne ko wane ne, wai yana daga cikin Adawa ko Samudawa, wai zamanin tabi'ai aka yi shi. Shi kuma wannan fa waliyin zamanin tabi'ai wanda ya taho nan Kano, kawai kun je kun samu tarin ƙasa doguwa, kun ce wai zamanin, amma fa tabi'ai fa duk ba wanda ya san wannan waliyin fa, wai daga can ya tsallako wani fa. Eh, saboda Allah fa, wai daga can yau nan su Allah da ya halakar da Adawa da Samuda cewa ya hal tihissu minhum min ahadin aw tasma, dan Allah ka taba jin motsin ɗaya daga cikin su tun daga sanda Allah ya ɗauka musu mataki? Eh, wanda kuma ya tseratar, Allah cewa fa anjaynahu wa man ma'ahu, ko sai mu tseratar da annabin da waɗanda suke tare da su. A ce wani wali ba Samude ko ba Adi yayi wajen Kano a wancan lokacin, to ta ya ma zai rayu da mutane bayan shi yanayin ɗabi'arsa da halittarta ta saba da ta mutane, ba irin jikin irin wanda ɗan adam yake da shi normal irin namu ba shi ba ne irin nasu. Allah ya ce wa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqi, girman kai suka a doron ƙasa, wa qalu, suka ce man ashaddu minna quwwa, waye kai matsananin ƙarfi? Kuma Allah da ya halicce su da yake ya san suna da ƙarfin bai Musa ba cewa awalam yaro anna Allah alladhi khalaqahu wa ashaddu minhum quwwa. Ai Allah da ya halicce su ya fi su wa, ya fi su ƙarfi. Haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. To sai aka ce maka wani a cikin su wai daga zamanin tabi'ai kawai an ji an samu wani tarin tirin ƙasa fa an ɗi eh. To irin wannan shirman an daɗe ana yin shi. Yanzu na ɗazun nan nake gani a India, wani guri ne kusa da coci inda aka yi abin nan gunkin Annabi Isa. Ta sai ruwa yana fitowa ta jikin gunkin, sai mutane aka zo aka ɗauka cewa an samu wayan wani ruwa wanda ya zama to miracle. Eh, ana sha ana neman albarka da shi da waye da waye. Ranar nan sai wani ɗan jarida da kwakwale-kwakwale sai ya zo ya ba asalin ta ina ruwan nan yake fitowa daga jikin gunkin nan. Kawai yana zuwa sai ya samu ashe ɗin wani bayi ne ya fashe daga wani gida. Wallahi malam, sai ya biyo ta jikin gunkin nan yake zuba. To kuma gashi an ɗauki shekaru mutane na sha. Aiko mutane suna gane cewa ashe ruwan bayi suka yi ta sha, kowa ya dinga danna da gudu sai asibiti. Kuma fa sayawa da mutane ruwan ake fa. Ai dan jaridan da ya je wannan kwakwale-kwakwalen sai dai ficewa ya bar ƙasar, saboda ya je aikin jarida kwakwalwa kansa bala'i wala. A gani, huwa nuru a ayani jami'il awalimi, wai shi annabi shine hasken dukkan idanun halitta. Fama fil awalima ainun, babu wani ido a cikin talikai, min uyunillahi, daga cikin idanuwan Allah, illa wa nuruha mustafadu, face haskenta yana samun fa'ida ne min nurihi, daga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa huwa al-mufidu, shine mai kwararo da wannan hasken, ala tilkal uyuni, akan waɗannan idanuwan. Anwaruhunna, hasakensu, wa ifadatuhunna, da kwararsu sallallahu alaihi wasallama, alaiha, akan ta ne, min wajahin, ta wata fuskan, yuhitu biha ilman, wanda ya kewaye ta fuskar ilimi.
Wa yuhitu bima yusqituhu alaiha min al-anwari, sannan yake kewayewa da kuma sanin abin da yake kayarwa a kanta na hasakin. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa ba wanda ya isa ya kewaye da sanin abu sai shi Allah subhanahu wa ta'ala ɗin. An fahimta yi? Wala yuhituna bihi me ya wala yuhituna bihi ilma. An gane? Fa huwa ya'lamu kulla ainin. Da haka shi annabi yana sanin kowane ido fardan fardan, a ɗaiɗaikunta, fardan fardan. Wannan ya zo cikin juz'i na 2, shafi na 758. Kaga wannan maganan ƙarya ce, ba gaskiya ba ce. Yawwa. Wa min iftira'atihi, daga cikin ƙirƙirar ƙaryar da suka jingina suka ce Shehu Tijjani ya faɗa, qauluhu, magana sa ce: alhamdulillahi alladhi fataka, godiya ta tabbata ga Allah wanda iketa min kunhil ghaibi, daga kasancewar gaibi, ritqal kainati. Ko can Allah ya ce: awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal ard kanata min rataqa, suna haɗe, fa fataqnahuma, sai maka yi mai, sai maka kita su. To da haka zai zamanto fataka wanda ya ɗinki min kunhil gaibi, daga kasancewar nan na gaibi, ritkal ka'inati, abin da ya ainihin wato yaƙi na halittu, waja'ala, ya sanya aslaha, asalinta, wa nash'aha, da kuma tasowar ta, Nura haqiqati sayyidina, hasken haƙiƙanin shugabanmu Muhammadin. Fa kana aslul mawjudati, shine asalin duk wani abu wanda yake samamme. Fa awjada minha, Allah ya samar, bi qudratihi, da qudrarsa al-qudusiyya mai tsarki, wa kalimatihi al-azaliyya, da kalmar sa tafin azal, fitrata Adam, halittar annabi Adam. Kaga wannan magana banza ce, magana ƙarya ce. Yawwa, Allah kawai ya ga dama ya halicci Annabi Adamu daga ƙasa. Ita kuma ƙasa daga mai Allah ya yi ta? Daga babu. Kawai ya ce ƙasa ta samu, sai ta yi mai, sai ta samu, khalas, shi kenan. Kamar yadda ya mala'iku daga haske, shi kuma haske daga mai Allah ya shi? Daga babu. Ya ce kawai haske ya samu, sai ya mai, sai ya samu. Waje ala shaklahu, sai ya sanya shakalinsa suratul alami, sura ta ainihin wato talikai. Wannan ya zo cikin Jawahirul Ma'ani alladhi bihamishihi kitabur Rimaniskatul Maktabatu Sha'biyya, الباب الخامس، باب نبير، في ذكر أجوبته، الفصل الخامس في مسألة الفقهية. وجواهر المعاني الذي يليه كتاب الرماح، إشراف مكتبة البحوث والدراسات، مجلد نبي، شافي 234. وجواهر المعاني تحقيق الإمام الشيخ التجاني علي سيسي، مجلد نبي، شافي 332. Wannan magana wai a ce komai daga hasken annabi aka yi shi, ai ba a yi ma annabi adalci ba. Yanzu duk su Fir'aunan nan, su Hamanan nan, su shedan ɗin nan, yanzu duk rashin mutuncin nan da ake a duniya, a ce duka daga hasken annabi aka yi shi, tsakani da Allah an wa annabi adalci? Haka suke nufi, komai da ka gani daga hasken annabi aka yi shi. Da ma cewa aka yi komai amma ya zama abun mai kyau, to daga hasken annabi yake, to kaga ai da dan sauƙi sauƙi ko? A'a, da abin da yake mai kyau da mara kyau, a ce komai daga hasken annabi aka yi, ina kanta? Ai ba kanta ai. Al-fasl al-ashir, fasali na 10: ma khalaqa Allahu li nafsihi illa Muhammadan. Allah bai halatta wa kowa kansa ba sai annabi Muhammad. Wal baqi, raguwan halitta kuma, kulluhu, gabaki ɗaya sa, makhluqun li ajlihi, Allah ya halicce su ne saboda manzon Allah. Eh, haka suka faɗa. Eh, ala haddi zami Ahmad Tijani, kamar yadda shi Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa. Wa min iftira'atihi At-Tijani wa akadibihi, yaqulu Ali Harazimi, Ali Harazimi yana cewa qala sayyiduna. Wannan dash dash din da yasa ya cire magana da yawa cikin Jawahirul Ma'ani, sai ka je ka duba, tunda zai kawo maka reference, tunda gashi nan Jawahirul Ma'ani alladhi bihamishihi kitabur Maniskatul Maktabatu Sha'biyya, الباب الخامس، باب نبير، الفصل الأول في ذكر الآيات القرآنية، أتكين أنبتن آيون القرآن، مجلد ندي، شافي ندري 99. وجواهر المعاني الذي يليه كتاب الرماح، إشراف مكتبة البحوث والدراسات، مجلد ندي، شافي 82.
Wa Jawahirul Ma'ani tahqiqul Imam Ash-Shaykh At-Tijani Ali Sisi, mujalladi na 1, shafi 200 da nawa? Da 37. Wal Jami'u Lidurar Ulum al-Fa'ida min Bihar al-Qutub al-Maktum, mujalladi na 2, shafi na 559. Ya ce ma khalaqa Allahu li nafsihi, Allah bai halatta wa kansa kowa ba illa sayyidina Muhammadan, fati shugaban mu Annabi Muhammadu. Wal baqi, raguwa kuma, min al mawjudi, na abin da suke saman mu ne, kullihi, gabaki ɗaya, makhluqun li ajalihi. To ababan halitta ne kuma Allah ya halicce su ne saboda Annabi. Saboda da ni da kai da duk abin da ka sani, Allah ya halicce mu ne saboda wa? Saboda wa? Saboda Annabi. Haka suka faɗa. Mu'allilun, yana mai kafa hujja da dalili, bi wujudihi sallallahu alaihi wasallama, da samuwar Annabi. Laula annahu, ba dan shi ba, laula annahu khalaqa sayyidina Muhammadan, ba dan Allah ya halicci Annabi Muhammadu ma khalaqa shay'an min al-awalim, da bai halicci komai na talikai ba. Fabana zalika, fabana laka, sai bayyana gare ka, annal wujuda, lalle samuwa, kullahu, gabaki ɗaya, makhluqun li ajlihi, duk wani abin halitta da kake gani an halitta ne saboda shi. An gane? Sallallahu alaihi wasallama. Sai ce intaha ma amlahu alaina, ƙarshen abin da ya mana imla'i. Ita kuma halitta, in dai halitta ce, Allah ya faɗi cewa mutum da aljani, wa ma khalaqatul jinna wal insa, ita ce gaya. Ban halicci aljani da mutum ba, Allah ce, sai dan su kadaita ni da bauta. Shine dalilin da yasa na halicce su, shine dalili. Ƙasa kuma Allah ya faɗa wal arda wada'aha, ƙasa sai na sanya ta saboda amfanin ainihin wato talikai. Ita duniyar ma da mutane suke cewa Allah ya yi duniya dan Annabi, su gane ba ta da ƙimar da Allah zai yi ta saboda Annabi, ba ta kai wannan ƙimar ba. Halitta kuma wanda su ne mafi girma, mutum da aljani, Allah ya halicce su ne dan su yi mai, dan su bauta mai. Amma tarkacin duniya, in ka ɗauki duniyar kankin kanta, ba ta da ƙimar da Allah zai yi duniyar saboda Annabi, don abin da yake da ƙima shi ake yi saboda kai. Annabi cewa yi lokanacin duniya ta adul inda Allah janaha ba'udatin, da ce duniya ta yi fiffiken sauro a gurin Allah, ma saƙa, da kafiri bai kwankwaɗi ƙwayar ruwa ɗaya a cikinta ba. To abinda ko janaha ba'uda ba ta kai ba kuma, in ka ce Allah ya yi ta saboda Annabi, to girmama Annabi kai ko ƙasa kai da shi? Ƙasa kai da shi. Amma wani yana ganin ya ce an yi duniya don Annabi shine ya kamba mawa, ya kamba ma Annabi, ya ba Annabi matsayin da ya dace a bashi. An fahimta ai. Wa min akadibihi, daga cikin ƙarerayin sa, bari mu ƙarasa wannan. Fa innahu, yana cewa laula wujuduhu, ba dan samuwarsa ba, ma kana wujudun li mawjudin aslan, da duk wani saman mai bai kasance yana da asali ba, min ghairi alhaqqi subhanahu wa ta'ala, in ba Allah ba. An fahimta ai. Fa inna wujuda kulli mawjudin, domin samuwan duk wani saman mai, min zawatil wujudi, daga cikin zatin samammu, mutawaqqifun, abin tsayarwa ne, ala sabqiyyati wujudihi, akan gabatuwar samuwar Annabi, ne zalikal wujudi, ga wannan samun. Fa innahu laula huwa sallallahu alaihi wasallama, ba dan Annabi ma khalaqa shay'an min al-akwani, da Allah bai halicci wani abu ba. Inda a ce Annabi ya faɗa haka a ingantaccen hadisi, ko Allah ya faɗa haka a Qur'ani, da shikenan mun huta, ko kuwa? Wala rahima shay'an min hada, Allah bai ji kan wani abu daga cikin halittar, la bil wujudi, la ta hanyar samuwa, wala bi ifadatar rahama, ko ta hanyar kwararo mata rahama. Wannan ya zo cikin Jawahirul Ma'ani alladhi yalihi Kitabur Rima, a bihamishihi Kitabur Rima, Niskatul Maktabati Sha'biyya, albab al-khamis fi dhikr ajwabati, al-fasl al-khamis fi masailihi al-fiqhiyya, juz'i na 2, shafi na 262. Wa Jawahirul Ma'ani alladhi yalihi Kitabur Rima, ishraf Maktabatul Buhus wad Dirasati, mujalladi na 2, shafi na 235. Da Jawahirul Ma'ani tahqiqul Imam Ash-Shaykh At-Tijani Ali Sisi, mujalladi na 2, shafi na 334. Wal Jami'u Lidurar Ulum al-Fa'ida min Bihar al-Qutb al-Maktum, mujalladi na shafi 460. Wa minha, yana daga ciki, akadib Ahmad At-Tijani qawluhu fa innahu sallallahu alaihi wa sallama laula huwa, ba dan shi ba, Laulahu huwa ma azhara Allah shay'an, da Allah bai bayyana da ana abu min al-mawjudati na samammu, wala baqiyat kulluha fi tayyil adami, da dukkanta ta tattaru a cikin tattaran nan na rashi. Wannan ya zo cikin aljami'ul durar ulum al-fa'ida min bihar al-qutub al-maktum, mujallad shafi 358. Kullu ma yaqulu Ahmad at-Tijani fi hadha al-mawdu', a wannan mawdu'in duk abin da Shehu Tijjani ya faɗa, ba in ji Asadu Sunna ba, in ji Malam Habibu Az-Zamfari, sai ce kadibin ƙarya ne, waftira'un kuma ƙirƙirar ƙarya ne alallahi ga Allah, li'annahu la yu'rafu shay'un, ba a sanin wani abu min hada daga wannan illa an tariqi talaqqil wahayi, sai ta hanyar karɓan me karɓa ainihin wato wahayi. Ina fata an fahimta, an gane. Can ba ya ce a qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi illa ma yuha ilayya, bana bin komai sai abin da aka mun wahayi aka ce in yi me, in ainihin wato bi. To wayannan mutanen da yake daƙiƙa ne, din da suka ga illa ma yuha ilayya sai su ɗauka ce abin da aka yi ma annabi wahayi shi kaɗai ne Qur'ani. A'a, annabi ana mai wahayin Qur'ani. Shi yasa muka ce muna da alwahayil matlu, akwai alwahayil maqru. Yanzu idan mun gama karatu, ba sallah za a yi ba? Me za a fara yi? Kiran sallah. Dala kiran sallan nan yana cikin Qur'ani ko yana wajen Qur'ani? Addini ne ko ba addini ba ne? Idan an zo za a yi kama, me za a yi? Za ta da kabbara. Kabbaran nan da za a fara ita ce Allahu akbar, Allahu akbar. Tsarin yadda kabbara yake gabaki ɗayan shi yadda yana cikin Qur'ani, yana cikin hadisi ne ko? Idan liman zai fara sallama zai fara yi kabbara. Kaga sun yadda da kabbara a sallah, wai wa kabbirhu takbira, tare da kabbaran nan ba ta a Qur'ani. To akwai wata yaudara da ake wa mutane, sai a ce wai ba a sallah da wani abu wanda ba Qur'ani ba. Ƙarya ne, ana sallah da Qur'ani da sunnan manzon Allah. Abinda ake yi Fatiha da sura ne, shine faqara umata yassara. Amma kabbarar da ake fara a shiga sallah da ita da du'a'ul istiftah idan an yi, dala Qur'ani ne ko sunnan manzon Allah ce? Sunna ce. Idan aka gama karatun Fatiha a matsayin ayar Qur'ani, in aka yi sura, idan za a tafi ruku'u, abinda ake karantawa a ruku'u Qur'ani ne ko hadisi? Hadisi ne. Idan aka yi ruku'u, tasbihin da ake, dala ayar Qur'ani ake karanta a ruku'u, eh, ko abin da ya zo cikin sunnan manzon Allah ne? Idan an dago sai yaya? Sami Allahu liman hamdahu, sai mutane su ce me? To da ka wanda ya daina yaudarar ku. Muna da alwahayil matlu, akwai alwahayil maqru, kuma sallah ma ba za ta yi ba sai da duka guda biyu. Da ka kabbara alwahayil maqru ne, kira karatun Fatiha da sura alwahayil matlu ne. Wannan yasa malami ke rattala tilawan, saboda warattilil qur'ana. Wani ya zo ya daina yaudarar ku ya ce wai ana sallah ne kadai da Qur'ani, banda Qur'ani ba a sallah da kowane littafi. Wallahi sallah ita kanta tun daga kiran sallan da iqama, in ba a gwama ta da sunnan manzon Allah ba, sallah ba za ta yi ba, ba zai taɓa yiwa ba. To sai ya zamanto cikin daƙiƙan sun ci daina suka irin su wala aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu lakum inni malakun in attabi'u illa ma yuha ilayya, sai su ce wai annabi bai bin komai sai abin da aka mai wahayi shine Qur'ani. Ma din siga ce ta ibhami, saboda ya ƙunshi Qur'ani da bayanin me da Qur'anin, saboda yayin da yake ta faɗin in attabi'u illa ma yuha ilayya, sai annabi Allah ya fassara menene ma din a wasu gurare, shine wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata, shine ma yuha ilayya din, abinda ake min wahayi. In qul inna ma attabi ma yuha ilayya min rabbi, da makamantan irin waɗannan ayoyin wanda suka kai kusan guda 10 a Qur'ani. Ina ba ta an fahimta yi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Wa bi hadhil qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.